Bayan hutu wata Ramadan, da fatan Allah ya samu dace alfarman Annabi Muhammad. Za mu tashi babu da yake mana bayani akan babu ma ja a salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan babu zai mana bayani akan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik, Allah ya kara masa yarda, ya kulla wannan babin kamar haka, kamar yadda Imam Yahya ya rawaito, ina cewa hadathi Yahya an Malik an Ibn Shihab an Abi Umama ibn Sa'd bin Hunayf annahu qala: دخل زيد بن ثابت المسجد ووجد الناس وقوفا. ما نقدر. باب ما جاء في الصلاة على النبي. قال حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن ابي بكر بن حزم عن ابيه عن عمرو بن سليم الزرقي انه قال: اخبرني ابو حميد الساعدي انهم قالوا: يا رسول الله، كيف نصلي عليه؟ فقال: قولوا: اللهم صل على محمد وازواجه وذريته كما صليت على ال ابراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وهذا حديث إمام يحيى، إمام عبيد الله الليثي أكربوش daga إمام يحيى، إمام يحيى ya karbo daga إمام مالك، إمام مالك ya karbo daga سيدنا عبد الله بن أبي بكر. Shi سيدنا عبد الله بن أبي بكر بن حزم ya karbo daga babansa, shi kuma babansa ya karbo daga Amr bin Sulaym, shi kuma Amr bin Sulaym bin Zawaqi annahu qala, ya ce akhbarani Abu Humayd al-Sa'idi. Wa ta sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ana kiran shi Abu Humayd al-Sa'idi, ya bani labari annahu qala, su ɗin nan wato suwa ne kenan? Sahabban Annabi Muhammad sun ce: ya Rasulullah, ya kai wannan babban annabin Allah, kaifa nusalli alai, ya za mu maka salati? A wani riwaya sun tambaye shi ne, sun ce: mun san yadda za mu yi maka sallama, to ya za mu maka salati? Fa ku sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi fa qala, sai manzo Allah ya ce: fa ku ce: Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah kai salati ga annabinka, shine Annabi Muhammad, wa azwajihi, Allah kai ga wa matayansa, wa zuriyatihi, da zuriyar gidansa Ahlul Bait, kama sallaita ala Ibrahim, ala ali Ibrahim, kamar yadda kai salati kai aminci ga zuriyar annabin Allah Annabi Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin, ya Allah ka daɗa kwararo albarkatai ga Annabi Muhammad, wa azwajihi, da matayensa, wa zuriyatihi, da zuriyarsa, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda ka kwararo albarka ga zuriyar Annabi Ibrahim, innaka ya Ubangiji hamidun, abin godewa ne, majidun, abin girmamawa, ko kuma hamidun, abin cancanta da godiya ne, majidun, mai girma. Idan ka ɗauki wannan sifatu fa'il ala bi ma'anar fa'il, amma na biyun fa'il ala hamidun ala ma'anar maf'ul. Ina ba ta fahimta. Wannan shine qira'a safahiyya ta wannan mawdu. Idan muka koma qira'a manhajiyya al-bariya al-wasatiyya, za mu ga abubuwa da dama zai bayyana mana. Na farko ne ga shi nan babin an kulla shi akan da salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Ashe cewa lallai salati ga Annabi Muhammad ibada ne, ana bauta ma Allah da shi, Allah kuma shi ne ya yi umarni da wannan. Ina ba ta fahimta. Na farko za mu ga shi idan aka ce as-sala, as-salati, me ma'anar salati? Shine addu'a, yin addu'a. Hadisin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata yana cewa inna du'a huwa al-ibada. Kenan yin addu'a ma shi kai salatin ibada ne. Sannan za mu iya fahimta A Qur'ani Allah yana gaya mana wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ka ud'u lahum, kai musu addu'a domin addu'an ka natsuwa ne gare su ya Rasulullah. Kaga bi salat aka ce. Sannan ya zo a cikin sunna, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a gare shi yana cewa innama bu'ithu ila ahli al-baqiya li usalli alaihi. An aiko ni ne ya zuwa ga mutanen da Allah ya karɓa kwanan su aka girme su a makabartan Baqiya, li usalli alaihi, dan in yi musu mene, in yi musu addu'a. Kaga as-salatu ta zo da ma'anar ne addu'a. Amma a nan wasu malaman suna cewa a nan bi astaghfira lahum, domin wani riwayan ya zo da wannan. Kenan kaga salati za ta iya zuwa da ma'anar addu'a, za ta iya zuwa da ma'anar istighfar, saboda wannan riwaya. Allah ya halatta kuma salati zai iya zuwa da ma'anar al-qira'a, karatu. Ko la tajhar bi salatika wa la tuqatil. Kaga salat, la tajhar bi salatika, la tajhar bi qira'atika. Kaga min ayi sina'atul lugha, as-salat ta zo da ma'anar al-qira'a. Allah to wannan idan muka dawo a shari'a fa, salati watan ina addu'a nau'an, addu'a kala biyu. Na farko akwai nau'in addu'a wanda ake ce mata addu'a'ul ibada. Du'a'ul ibada kamar me yin sallah ne yake yi? Ai addu'a yake ko? Me sallah yana yin addu'a saboda menene? Wani nau'i ne na ibada kaiwa da dawa. Gaba ɗayan sallan ma an kira ta da addu'a. Idan ka ce as-salatu lugha, a wajen malaman harshen larabci za su ce maka addu'a. Sai ka zo shar'an ne sai a ce maka ruku'u da sujjada da kabbar bari da sauransu. Ina ba ta bayyana. To akwai kuma du'a'ul mas'ala, shine mutum ya roƙi Allah, ya Allah kaza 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 kaza. Kaga nau'i biyu ne na addu'a. Irin wannan ne alqur'ani ya kiyayo mana, sai aka haɗa biyun a lokaci ɗaya. Sai Allah yana cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in amsa muku, bi ma'ana atiquni atibakum, ku bi ni in saka muku. Kaga ga wajen ibada kenan, du'a'ul ibada. Sannan menene? Fas'aluni u'tiku, ku roƙe ni in ba ku. Kaga du'a'ul mas'ala. Ina ba ta mun bayyana wannan, kaga fi shari'a kenan. To me ma'anan addu'a? Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'ala nabi. Da yawa daga cikin ƴan uwa in baka kula ba sai ka faɗa cikin wannan. Sai ga mutum ya zo yana karanta inna Allah wa mala'ikatuhu, kuskure kuskure. Inna Allah wa mala'ikatahu shine ingantacce daga Annabi Muhammad. Ina ba ta fahimta. Nafsu na sun irin wannan kuskuren za ka dinga cikin gayi nan wani har wanda baka zato, sai ka ji kawai mutum wai yana addu'a subhana rabbika rabbil izzati wa iyadu billah. Ya zaka ce subhana kuma ka ce rabbuka? Wannan kuskure ne. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Rabbi ba rabbu ba, saboda mudafu wa mudafun ilayhi. Ko subhana rabbika ga nan cikin suratul Safat ko suratul Yasin. Ina ba ta mun ga. To inna Allaha wa mala'ikatahu, mutum ɗaya ne kira'a jaza jiddan aka taɓa samun Hasan al-Basri rahimahullah, an waito ya karanta inna Allaha wa mala'ikatuhu, amma shi ma kira'a jaza ba ta inganta ba Annabi Muhammad. Me yasa? Saboda ta saba ma ka'idan ilmin nahwi. Daman shar'in qira'a abu uku ne: wa kullu ma wafaqa wajhan nahwi wa kana lirrasm ihtimalan yahwi wa saha isnadan huwa al-Qur'an, fa hadhihi thalathatu al-arkan. Imam al-Ghazali haka ya kawo mana. Ina mata an bayyana Allah. To kenan nan idan muka duba nan inna Allah wa mala'ikatahu, to me yasa aka ce wa mala'ikatahu? Saboda menene? Allama Ibn Malik a cikin Alfiya yana waja'izu rabbuka ma'qufan ala Mansubi inna ba'da an tastakmila, ya halatta kai afafi a sunan inna kafin ka kawo habari. Misali in nace inna Muhammadan wa Abdullahi, sai in ce kariman. Ina ba ta an fahimta, ina ba ta an fahimta. Kamar inda can Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu, sai aka kawo habarin da ya ce yusalluna ala nabi. Ina ba ta mai, amma ba zan in ce inna Muhammadan sai in ce wa Abdullahi ba kuma. In ma ma'asubin din rafa ba zai yi ba. Ina ba ta an fahimta. To kaga wannan kenan dalili Allah ya faɗa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi. To ma ma'anar as-sala me Allah yake nufi ya salatin Allah? Imam Bukhari Allah ya gafarta masa a cikin Sahihul Jami' nasa ya nakalto wannan, Ibn Abi Hatim ya ruwaito daga babban malami Abu Aliya, yana daga cikin kibarun tabi'i, yana cewa abin da ake nufi da salatin Allah shine sana'ullahi inda mala'ika, sana'ullahi alaihi inda mala'ika. Allah yakan rinka ma annabi Muhammad kirari a gaban mala'iku. To ya salatul mala'iku yake? Yace wa salatul mala'ika addu'a. Su kuma me salatin da mala'iku suke yi shine mene? Addu'a. Ko ga ita rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladina tabu wattaba'u sabilaka wa qihim adhab al-jahim. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمت وذلك هو الفوز العظيم. Kaga kallon addu'a da mala'iku suke shine salatin lahu. Wannan fahimtar da Imam Bukhari da Ibn Abi Hatim suka kawo. Daga cikin magabata bisiman malaman usulin fiqh, zaratan malamai, Imam al-Amir da Fakhruddin Razi, su kuma suka ce a'a, ai rahama ake nufi, rahama ake nufi. To idan rahama ne, ya za ka yi da wancan ayan ula'ika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma? Ko kaga ga salawat daban, ga kuma rahama daban, kenan ba shi ba ne. Da shi ne ba zai yi a ce ga salati ko kuma ga Allah. Shi kuma wanda ga cikin zaratan malamai yake a'a, to dai ya ce a'a, ba abin da ake nufi ba, abin da ake nufi shi a wajen Allah shine addu'a, shi ne a mene al sana, amma wajen bayi ko ruku'u da sujada da sauransu, wajen tsuntsaye fa me wani salatin ce ma Annabi Muhammad ya ce tasbihi, domin Allah ya ce kullum qad alima salatahu wa tasbiha. Kenan hakan bihin tsuntsu ma da sauransu salati da Annabi Muhammad, domin Allah ya ce kullum qad alima salatahu ne wa tasbiha. Ina fata an bayyana. To kaga wannan yana nuna mana ga yanda malamai suka dinga fahimtar shi. Duk abin da za ka kawo ka ce eh, ai ka ce mana wannan ai ina nufin abu kaza ne na malamai, na Allah ne ko na annabi, to ina neman sai ya dogara da dalili. Idan bai dogara da dalili ba, ba zai yi abauta ma Allah shi. Ina fata an bayyana. To wannan shine kaɗan daga cikin shimfiɗan wannan babin. In mun shiga ciki a kuma sauran abubuwan da malamai suka faɗa. Bana yake mana ga nan abu na farko yake cewa hadasi bana yake cewa hadathni Yahya an Malik an Ibn Shihab. Ko da ya mun ji an ce hadathni Yahya, mun san wane ne Ubaydullah al-Laythi, almajirin Imam Yahya. Imam Yahya almajirin wane ne? Almajirin Imam Malik, shine a akalul Andalus. Ina daga cikin ƴan autan da suka zo gaban Imam Malik. Wata rana daga cikin karamar wannan bawan Allah shine wannan littafin. A wata rana ana cikin karatu gaban Imam Malik, sai giwa ta shigo cikin garin Madina. Kowa ya tashi, ɗalibai har manyan ɗalibai, ka ai za mu je kallon giwa. Shi sai ya zauna ya kura ma Imam Malik ido kuri, ha ya sai Imam Malik ya kauda kai ya ga dai wannan yaron mana ta kallon.
Ce kai wai kai ba za ka je kallon giwa ba ne? Ce ai ba giwa aka ce in je kallo ba, an ce kallon ka ne, ina kallon littafi. Sai Imam Malik ya murmushi. To ƙarshen da kafin su dawo shi ya karatu shi wannan Imam Malik daga nan sai yana ce mishi wannan yaron da kuka gani a akalin annabi shi ne wata mafi kaifin hankalin mutanen annabi. Akwai wanda sun kai shi sun girme shi, amma kuma ba wanda ya nakalto makarantar Imam Malik kamar shi. Domin muwaɗan shi a riwaya duk da aka yi irin na Muwaɗa ba wanda aka yi masa aikin da aka yi masa. Allah ya ƙara masa yarda. Shine Imamu Yahya, shi kuma ya karɓo daga babban malami hujja a musulunci shine Imamu Malik dan Anas, Allah ya ƙara masa yarda. Shi kuma ya karɓo daga babban malamin shi shine wane? Ibn Shihab az-Zuhri, Imamu Zuhri. Okay, shi kuma Imam Malik ya karɓo daga Abdullah ibn Abi Bakr bin Hazm. Ya amma Malik ya karɓo daga wannan babban malami Abdullah ibn Abi Bakr bin Hazm. Shi kuma Ibn Abi Bakr bin Hazm ɗin nan ya karɓo daga malamin shi shine Amru. Amma nan riwayan bai zo da shi ba. Shi kuma ya karɓo daga wane? An abihi, babansa. Waye babansa? Sunan shi Abubakar. Da baban shi ana kiran shi Abubakar kuma laƙabin shi Abubakar. Amma wasu malaman hadisi sun ce a'a, sunan shi ne Abubakar, sunan laƙabin shi Abu Muhammad. Abu Muhammad ake kiran shi. Shi kuma ya karɓo daga Amru bin Sulaim, ya karɓo daga babban malamin nan Amru ɗan Sulaim Az-Zuraqi, kamar yadda za a ce masa Al-Kusfawi misali. Haka aka ya ruwaito daga gare annahu qala, ya ce annahu akhbarahu Abu Humayd al-Sa'idi. Wane ne Abu Humayd al-Sa'idi? Abu Humayd al-Sa'idi babban sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Ya je yaƙin Badar. Sannan malamai sun ce sunan shi Munzir bin Sa'ad bin Sa'ad bin Munzir. Wasu malaman hadisi suka ce a sunan shi Abdurrahman, wasu suka ce a sunan shi da Amru ne. Amma dai ya tabbata shine babban sahabin Annabi Muhammad. Wani lokaci da kunya da alkunya da laƙabi sukan danna asalin sunan mutum, kamar yadda ya faru da irin sayyidina Abu Hurairah. Kaga tsaban shuhuran laƙabin da manzon Allah ya manta ya mantar da al'umma asalin sunan shi ma ya ma fitar laƙabin ke da sunan. Ina fata an bayyana Allah. To shine nan Abu Humayd al-Sa'idi yana daga cikin wannan ya je yaƙin Badar. Wasu malaman suka ce a ai bai dan Badariyo ka san duk ako a sahabi in aka ce maka wannan ya je yaƙin Badar za ka ga na daban ne. Za ka ji malaman hadisi suna ce mishi Badariyo ya je Badar. Me yasa? Saboda matsayin su da Allah ya ba su ahlul Badar. Domin hadisi yana cewa ka anna Allah qala ala ahli Badr wa qala i'malu ma shi. Kai ka ce Allah ya duba mutanen Badar ya ce duk abin da kuka yi a duniya ko me kuka yi in kuka zo kiyama kun ga aljanna. Ina ba ta an fahimta. Kaga matsayi ke na irin wannan. To shi Abu Humayd bin Sa'idi yau da yayi wafati, Abu Humayd bin Sa'idi Allah ya ƙara masa yarda, malaman tarihi suna cewa ya rasu dab da hijira tana da shekara 40, in ji malaman hadisi. Dab da wannan a lokacin Allah ya masa wafati. Annahu qalu ya rasulullah. Nan kaga an ce annahu qalu, su sun ce. Wani riwaya zai zo maka annahu qal, kenan Abu Humayd al-Sa'idi shine ya faɗa ko? Amma wannan to idan ya zama kuma annahu qalu, ga shi an ce Abu Humayd kuma an ce sun ce, kenan zai iya yiwuwa tambayan yayi akan kanki da wanda yake da tunani irin nawa. Shine ce ga nan annahu qalu ya rasulullah, sun tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka ce mishi kaifa nusalli alai, ya za mu yi maka salati ya rasulullah. Kaga a nan babban malami al-hafiz amirul mu'minin fil hadith Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah yi ne mana wani babban aiki, ya ce a nan da aka ce wa sahabban da suka tambayi Annabi Muhammad wannan tambayan, ya ce muna bibiye su sai da na gano da wane ne da wane ne. Yace da na koma isnadin Imamu Muslim da Imamu Nasa'i sai na samu sahabbai biyu ne. A wajen Muslim sai na samu wane? Sai na samu Ubay ibn Ka'ab, babban malamin nan sahabi mahaddicin Alqur'ani a gaban Annabi Muhammad. Sannan kuma a wajen Imamu Nasa'i na samu wane? Talha ibn Ubaydullah. Talha yana daga cikin mubashsharuna bil janna.
Wanda tun yana duniya manzo Allah ya ce masa an aljanna. Allah. To idan aka tashi daga nan fa a wajen Imam Malik, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce shi ya gano wanda ya wannan tambayan shine Bashir bin Sa'ad. Imam Shafi'i ba ya ce shi ma ya gano. A wane ne a wajen ka kai ka gano? Shi a wajen shi Sayyidina Abu Huraira yayi wannan tambaya. Sannan idan ka tashi nan za ka samu wasu daga cikin bayin Allah irin su misali babban malami Isma'il al-Qadi, shi a wajen shi ya ce Abdurrahman bin Basir shi ne wanda ya wannan tambaya. Amma Ibn Murdawaihi shi ya ce a'a, ai wanda ya wannan maganan Bashir ibn Ajla ya ce shi ne wanda ya wannan. Duk sai ka duba yadda sahabbai da malaman musulunci suke bin dakan dakan komi, ba za a bar wani abu a ɓoye a ɓoye haka ba, a'a sai an fito maka da komi a baya. Ina ba ta an fahimta. Shine nan yake gaya mana annahu qalu kaifa nusalli alayka ya rasulullah. Kenan wannan hadisin idan muka tsaya irin Imamul Baji yana cewa sun tambaye shi akan sifa ne, ba sun tambaye shi jinsin salatu ba. Wani irin sifa za mu, domin an ce inna Allah na yi, mala'iku na yi, mu ba mu. To ba mu san na Allah ba, ba mu san na mala'iku ba. Mu kuma ɗin nan wanda muka sani mun san yadda za mu yi maka sallama, amma yaya salati a gare ka? Domin zai zama akwai mugayara, bayan da muke maka sallama shi ne ya kamata mu maka salati ba. Qulu fa qal, sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fa qulu, ku faɗa, ku rinka cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Dan idan ka kalla kalmar Allahumma asalin shi menene? Ya Allahu, sai aka share ya aka mai da shi ni, sai zama Allahumma. Wata ya Ubangiji, salli, kayi salati, in ma dai ya zama as-sana'u inda al-mala'ika alaihi, ko kuma al-maghfira ko ar-rahma, duk irin da yanda malamai suke ta ƙoƙarin su samo ma me ake nufi da salatin Allah. Kaga abin ban mamaki, har al'umma suka tafi ba a taɓa samun wanda ya jara'a ya ce ga salatin da Allah ya. Amma mu a al'ummar mu a garin Zaria, ni na ga wanda ya ɗauko ya ce wallahi wannan shi salatin da Allah ya. Ga su malamai fa an rubuta ilimi sama da shekara 1400, kimanin shekara 1000 da wani abu. Imam Malik ya bar duniya hijira tana da shekara 179. Amma gaba ɗaya waɗanda daga sahabban har tabi'ai ɗan wannan, amma mu a wajen mu akwai mai jara'a. Ce maka hadda rantsuwa ba isnadi ba komi, larabcin ma ba daɗi, ba ma daidai bai yi ba. Amma ya ce maka wannan shi ne. Kuma abin ban tausayi ya ɗauki samari matasa da wani wasu wanda sun riƙe raunanan imani suka yi imani da wannan za su bauta ma Allah ba. Ta yaya Allah za su zai zama bautar Allah? Bai yiwuwa, ba zai zama ba. Domin ita bautar Allah yana zuwa ne daidai da yadda Qur'ani da Annabi Muhammad suka yi nuni a kai. To ga abin da musulunci ya nuna, ina ba ta fahimta. To nan yana gaya mana Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah kai salati ga Annabi Muhammad. Salatin nan irin yadda kake ganin girman Annabi Muhammad a wajenka. Wa azwajihi wa dhurriyyatihi. Allah, Imam Malik ya so ya tace mana bakin wanda yake da ƙoƙarin ya yaɓa mummunan magana da sahabban Annabi Muhammad ko matan Annabi Muhammad barka. Kaga riwayar nan gashi daga Annabi Muhammad sai azwajihi wa zurriyyatihi, wanda da zaran mutum mai tunanin shi an ci ya ji sai ka rinka ganin babu hikan lafi, sai ka rinka ganin yadda yake kokon baki kaza kaza, dan me za a ce addini dan kai ake yi ko ana ma Allah ne? Wannan abin da aka rawaito ga Annabi Muhammad da za abin da ya karanta kenan gashi nan wa azwajihi wa zurriyyatihi, Allah ka yi mishi salati da kuma da matansa ma da ahalin gidansa. Ina fatan mun fahimta. Kaga ashe ba daga ba kirkira ake yi ba, irin yadda za su zo in suka samu wanda bai bincike ko kuma suka samu rarraunan ɗalibi a dinga raina mishi hankali, saboda an je an kallo a wannan shirmin gidan TV na irin na waɗanda Yaɗa waɗannan ɓarnan ko menene a cewa ai ba shi, ai ba, ai ba shi, shi kuma kawai sai ya tsaya ya galala a shiga cikin littafai. Shi wanda ya ce maka ya ɗauko littafin da aka ce ba shi, sai kuma ka ɗauko mara littafan da aka ce shi. Ina ba ta mun fahimta. Yawwa, to shine nan malam yake faɗin cewa ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyati kama sallaita ala Ibrahim. Ya Allah, irin yanda kai salati da aminci da rahma da jin kai da al. Idan aka ce al, shine ne zurriyanka wanda yake na tsatsanka, galiban abin da yake komawa a kai. Shi za ka ga mutum ana gado, yana a musulunci ana gado galiban janibin uba fiye da gidan uwa inda aka yi uwa. Ina ba ta an bayyana, saboda nan idan ka koma zai fassara maka adu da kai kanka ne da waladuka da walad walad, kaga kai da ɗanka da jikanka ke. Ina ba ta an bayyana. Kisa za ka ga haka zuriyar sayyiduna Rasulullahi, za ka ga ah, to ai da Hassan wal Husayn su ƴaƴan mata ne ko, amma kuma ya suka zamo sun gado matsayi da irin sarauta ta Annabi Muhammad. To a nan za ka kalli abin da yake janibi da dama. Me yasa da mahaifin sayyiduna Rasulullahi, sayyiduna Abdullahi, Allah ya kara masa yarda, da mahaifin Sayyidina Ali ibn Abi Talib, galiban malaman tarihi cewa suke uwa ɗaya uba ɗaya ɗaya. Kenan da sayyiduna Rasulullahi da Sayyidina Ali sun tara jini a tsakanin. Kaga duk Sayyidina Ali ya haifa ƴaƴa, wane ne waliyin su? Sayyiduna Rasulullahi. Kuma shi Sayyidina Ali nan jirenan gidan Annabi. Kenan jini ɗaya ne ya koma kan shi yasa ya dawo. Shi da wani lokaci da gaji na faɗa maka ita kanta Ummul mu'minin Fatima Zahra ridwanullahi alaiha, yanzu Allah yana bid'atun minni, jini na ne, dokan cikin jikina ne. To dokan cikin jikin shi ko abin da ya fito daga gare daga wannan wajen, ai ga Annabi Muhammad. Ina fata an fahimta, ka fahimci akwai alaƙa ce mai ƙarfin gaske. Yawwa, in ba haka ba ai za ka ga ɗaya ba Ummul mu'minin Fatima ba ita ce babban ƴa ba, akwai ɗan uwan irin su Zainab da sauransu, wasu ma har sun yi aure. Amma ka ji a can ana jingina sharafta a nan, saboda wani jini ne shi kuma can ba irin wannan. Shi da Larabawa suna da wani abu, suna bambanta dangin uwa dangin uba inda dangantaka yake da na uwa. Suna banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalil abadi. Ƴaƴanmu su ne wanda muka haifa mu da wanda ƴaƴanmu maza suka haifa, amma wanda ƴaƴanmu mata suka haifa ƴaƴan wani gida ne. Banuna banu abna'ina wa banatuna banu hunna abna'ur rijalil abadi. Ina fata an bayyana. Ya kamata mu gane irin wannan sosai. Shine nan malam yake gaya mana kamar sallaita ala Ibrahim. Allah kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim. To nan sai mu tsaya mu gani. Ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ga Annabi Ibrahim. Ga ta an yi wani nau'in tasbihi. A ƙa'ida in za a sifanta mutum ga wani, to sai ka samo wanda za a sifanta wanda shine yafi ƙarfi, yafi watan kaunin mushabbahun bihi shine ne sai zama Arfa sha'anan ko wanda yafi. To da aka ce Allah ya ma Annabi salati irin na Annabi Ibrahim, yana tunanin Annabi Ibrahim ya fi Annabi Muhammad ne. A nan galiban malamai sun kai sun da cewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka in babu tawafu'i, ya saba da irin wannan ladabi da girmama janibin annabawa. Wata rana wani sahabbai sun fito sun zo suna tattaunawa, hadisi ne a sahihai, sai suna ga wane a ɗauko Yunus bin Yunus, sai annabin Allah Yunus, sai a ce ga ai wane shi a ije shi a ɗauko. Manzo Allah yana fito ya ce la tuqaddimuni ala Yunus bin Matta, ka ku ƙara bibita na akan shi. Kana ganin wannan faɗan da yayi dan Yunus bin Matta ya ce annabi ne ko ya kai shi? A'a. Manzo Allah yana so ya bar mutane ne ku rinka ganin girman kowa daga cikin bayin Allah. Duk da cewa ni na ji, amma ina so ya nuna ma al'umma. Shi yasa yayi wannan. Domin a riwayar Muslim za mu je akwai inda wani sahabi yake ce mishi ya khairal bariya, ya kai fiyayyen talikai. Manzo Yanzu Allah na wai ko ya ce zaka Ibrahim, wannan Annabi Ibrahim kake yi. Kaga girmama annabawa? To kaga yadda manzo Allah yake nuna mana girmama masu girma. To ta ina kai kaga daman dun zaki ne annabi Muhammad ka kaskantar da wani annabi? Ballantana ma ka faɗi wata kalma wanda take tana da nau'i ta zaki. Sai shi ba annabi ba zai karɓa wannan ba, kuma zai taɓa zama ibadan bautan Allah ba wannan. Ina ba ta mun bayyana. To ya kamata mu gane wannan. Ba ka gani wannan wa barik ala Muhammadin, Allah ka yi albarka. Albarka a wajen malaman luga yana zuwa ga ma'aziyadatu bil khair, daɗin alkhair. Yana kuma zuwa da wane at-takassur, kamar yadda zaka ce mene barakatul ibli, wato raƙumi ya tsuguna, bi ma'ana albarkan ya dawwama ga zuriyar annabi Muhammad. Ina ba ta an bayyana. Sannan kuma baraka ɗin nan zai iya baka wani ma'ana daban, shine ma'anan mene as-sahara wa mene wa taskiya, tsarki. Domin Allah yana gaya mana gayi sango a inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera. To gayi sama maf'ulun mutlaq aka kawo don a nuna maka ai tsarkakewan ma fa an kai matuƙa. Kaga zai iya zuwa da ma'anan at-tahir ko at-tazkiya. Ina fata an fahimta. To shine nan malam yake magana wa barik ala Muhammad, Allah ta daɗa irin wannan ga annabi Muhammad wa azwajihi, ga matayensa, wa zurriyatihi, ga iyalan gidan annabi Muhammad. Kawan iri kama barakta ala ali Ibrahim, ya Allah kamar yadda kai albarka ka tabbatar da shi ga zuriyar Annabi Ibrahim, ba dan wai cewa dan an ci annabi Muhammad. A saboda Allah yana so ya nuna mana girmama duk wani mai girma wanda Allah ya bashi. Matuƙan wannan mai girman yana kan hanya ta shari'a, a babu ka dalilin da za ka yi wa za ka taɓa mutunci shi. Ko da ba shi akan shari'a ba an ce an baka dama ba ne ka zage shi ko kai a'a. Abin da ake so kai nasiha. Kai nasiha nan kuma mataki mataki. Kafin ka zo ka ce za ka yi wannan bi mataki mataki. In ka yi ba a ji ba bi wannan, in ka yi ba a yi wannan ba, to faɗe shi a cikin jama'a don kada wani ya je ya faɗa wannan kuskura. Ja'izi ne a musulunci. Ina fatan an fahimta. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam da ya zo mana da aqidar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da aka fara mishi wahayi ba an ce ya ayyuhal mudaththir ba, ya kai kira bargon fita, ya aka fara ce wa anzir ashirataka al-aqrabin. Yi Mamman family naka, iyalanku, yi musu wa'azi, kira su zuwa ga Allah. Da abu yayi aka kira ta nan, aka kira ta nan, daga ƙarshe ne Allah ya ce wa Annabi Muhammad fasda bima tu'mar ya Rasulullahi, fatawan kawai wanda zai iya yi, wanda ba zai yi bai ƙara ba. To ba haka aka ce ma Annabi Muhammad ba. To da'awa nasiha ita ma haka take mataki mataki. Ana malam ke cewa ga yanan kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga Annabi Ibrahim, innaka ya kai Ubangiji hamidun, hamid ala wazni faqulun. Ko majid shi kuma ala wazni a fa'il, wato kai abin gode ma ne, sannan kuma kai ɗin nan majidun mai girma ne ya Ubangiji. Nan yanzu idan muka koma nan za mu ga mun karanto wannan babi na hadisi, amma ga shi duka hadisi ne wanda sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aka karbo daga gare shi. Kenan wannan yana nuna mana hadisi salati bi bi ake. To hal yajuzu a shari'ar musulunci salati ai ijtihadi wani yayi? Misali, su hadisan da za mu karanta yanzu za mu ga an zo Allah ya ce ku ce ku ce. To shin a iya yi, wani ya iya yi? Wannan matsala ce khilafiyya wanda an saɓani a ciki. Gama galiban abin da yake ya kamata ga ɗalibin ilimi ya gane, ka gane wanda aka yi ittifaqi ba saɓani, ka gane wanda aka yi saɓani. Idan matsala an yi saɓani ko dai wani ya zo ya ce maka a aqida ya zama ba matsala ba. Duk abin da yake an yi mukhtalafun fihi ba a rikici a kan shi. Ina fata an bayyana. In dai har wasan society na ilimi ne, Al'umman ta ilimi ne mukhtalafun fihi a ƙa'ida ta malaman usul ba a saɓani a kan shi. Ina ba ta fahimta. To wannan matsalan an saɓani a kan shi yaushe? Millatun sahaba. Millatun sahaba. Domin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam an ruwaito da dama ba irin waɗannan hadisan suka ruwaito ba. Misali, idan ka samu asabtu a ce mafi ƙarfi a cikin riwayan Bukhari, za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan shine mafi ƙarfi a ruwayoyin Bukhari. To amma wannan ya nuna cewa ba a yi, ana yi. Imamu Qadi Iyad al-Yahsubi, sahibu kitabu Ash-Shifa, mai littafin Ash-Shifa, ya kawo da yawan gaske. Duk da a cikin wanda ya kawo akwai wanda sun inganta, akwai wanda ba su inganta ba, amma akwai ingantattu wanda ya tabbata sahabban Annabi Muhammad ma ba irin waɗannan salatu suka yi. Akwai mai salatu da Allahumma salli ala nabiyil ummi. Ina ba ta an fahimta. Akwai kenan, akwai babul ijtihad. Haka tabi'ai suka fahimta, haka tabi'u tabi'ina suka fahimta, haka nan ya zuwa ba. Ina ba ta fahimta, har ya zuwa qurun karni ya tashi. Amma me ake dubawa? Dole abin da za ka yi ya zama bautan Allah sai ya zama ya yi daidai da irin yadda Allah da manzonsa suka koyar da shi a Qur'ani, manzon Allah kuma ya tabbaka shi. Domin duk ruwayoyin da aka ruwaito akan wannan za ka ga ba sa ta da wannan, ba kuma sa cin karo, ba sa zuwa da akasin ma'anar shi. Ina ba ta an bayyana. To in ka zo da naka da akasin wannan, wa wannan marjuhi ne, ba za a karɓe shi. Ina ba ta mun bayyana. Sai ya kamata mu gane irin wannan. Misali, wani lokaci sai ka ga misali ga irin sanatocin da aka yi kuma Annabi Muhammad, amma za ga mutum ne wani lokaci zai ce ya zauna ma ya rubuta salati Allahumma salli ala haqiqati zatika, wa iyyazu billah. Manzon Allah ba haqiqan zatin Allah ba, manzon Allah ba Allah ba. Al-abdu abdu wa rabbu rabbu. Yanzu wannan kuma mutum ne ya rubuta wannan, sai ya ce kuma zai bauta ma Allah shi. Allah haqiqati zatika, da manzon Allah zai zama haqiqanin Allah. Kaga wannan barna ce. Ina ba ta fahimta. Allah mu dawo ga namu. Misali, idan muka zo ko alamu ba a madarsa ta sufaye, musamman a ɗariƙan mu na Shehu Tijjani, za mu ga Shehu Tijjani an haife shi hijira na da shekara 1100. Shehu Tijjani ya shekara 80 a duniya, ya bar duniya tana da shekara 1230. Ko ga salatin fatihi wanda ake ta kaiwa da dawowa mutane. Abin ban mamaki yadda ka san sabon abu wanda ba a taɓa yin irin shi ba a duniya. Ake su talatin iri. Imamu Shafi'i yana da shahararriyar nan. Ina ba ta fahimta. Duk da Muhammad al-Bakri, Allah ya ƙara masa yarda, yayi amfani da wannan salatu. Mashin Tijani shi ne Allah ya ba irin wannan. Ba abin da muke so mu fahimta, wannan ita kanta salatin fati salati ce ta nau'i ta ilhama da Allah yake wa waliyai. Salatin fati ba Qur'ani ba ne. Salatin fati ba kalamun qadimun ba ne, bi ma'ana zancen Allah ba ne. Sannan salatin fati ba ta kai ayan basmala ba ma a Alqur'ani. Ballantana a ce a ɗauko maka riwayoyi wanda za a zo a nasaka a ce maka ai ta ma su Qur'ani. Galiban ma in ka duba riwayan ba a ce tafsilu ba, ta'adilu, ta daidaita. Kuma wannan riwayar riwaya ne mansuba nasaba, an jingina ma Shehu Tijjani. Idan ka ɗauki Shehu Muhammad al-Hafiz al-Misri, yana da magana mai kyau a ciki. Mafi kusa ai ka ɗauki littafin da al-Ahzab wal Awrad, shafi da 19 zuwa 20. Ka ya kawo wannan magana, ya ce kwata-kwata wannan ba daidai ba ne, ba ma shi shigar da shi aka yi don dai a bata ɗariƙan, a aibanta ta, a lalata. In ba haka ba, ya ce baya taɓa yiwuwa ya mutumin da zai ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizan shar, fama khalafa fatrukuhu wa ma wafaqa fakhuduhu. Ya wanda ya ce in kuka ji abu daga gare ni, ko menene aka ce ni, to ku dora shi a ma'aunin Alqur'ani da sunnan Annabi Muhammad. To ya wanda ya baka ma'aunin shi Qur'ani da sunna, a ce ga wani abu wai ya faɗi cewa kuma ya fito Qur'ani, to Shehu Muhammad Lahabi ya ce bai inganta da Shehu Tijjani ba. Ya kore. A kila wani ya ce, ah, to ai ga yana a cikin Jawahir Ma'ani. To Allah, ga yana a cikin Jawahir Ma'ani, malamai nawa aka ɗauki littafin aka rubuta, kai an ma rubuta littafi ba da sanin malami ba, bayan ya mutu an rubuta sunan shi an watsa a cikin duniya. Ba shi ne kaɗai, Ibn Qayyim al-Jawziyya, su masu ihun irin wannan suna daga cikin wanda suka kokore wasu littafai suka ce bai inganta a gurin shi. Ibn Taymiyya akwai wannan magana, Hujjatul Islam Abu Hamid al-Ghazali akwai wannan datti, akwai shi a musulunci. Da yawa wanda an musu irin waɗannan. To ya kamata ne mu gane na ɗaya dai ba kalamun qadim ba ne, ba Qur'ani ba ne, bai kai basmala ba. Domin ma wasu malaman suna ganin eh abin wannan ma zai iya fitar da kai musulunci, don babu wani abin da ya kai Qur'ani. Ballan tana ka zo ka kaddara wannan alqur'ani ne koya, ballantana ya kai shi, ballantana ma ya fi shi. Wannan shine abin da muhaqqiqun adilai suka yi magana a kai. Ina fata an bayyana. Duk wanda kuma yake neman ƙarin bayani ya neman littattafan Shehu Muhammad al-Hafiz At-Tijani Al-Misri, zai ga waɗannan maganganun nashi da yawan gaske. Ina fata an fahimta. A wannan kenan. To sannan hadisi na gaba yake ce mana hadathani an Malik an Nu'aym ibn Abdullah bin Abdullah al-Muslim an Muhammad ibn Abdullah ibn Zayd annahu akhbarahu an Abi Mas'ud al-Ansari annahu qala: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس سعد بن عبادة, فقال له بشير بن سعد: أمرنا الله أن نصلي عليك يا رسول الله, فكيف نصلي عليك؟ قال: فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تمنينا أنه لم يسأله, ثم قال: فقولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد, والسلام كما علمتم. وانا حديثي إمام يحيى يا كربو إمام مالك, shi kuma ya karɓo daga Nu'aym bin Abdullah bin Abdullah al-Muslim, shi kuma Nu'aym ya karɓo daga babban malamin shi shine Muhammad bin Abdullah ibn Zayd. Muhammad bin Abdullah ibn Zayd annahu akhbarahu Abu Mas'ud al-Ansari. Shi wannan Abdullah Muhammad bin Abdullah ibn Zayd tabi'i ne, yana daga cikin tsakatsakin tabi'i. Tabi'ai hawa uku ne. Akwai kibaru tabi'in irin su Abu Aliya, babban shi ne Sayyidina Sa'id ibn Musayyib. Sannan idan aka dawo matsakaitan za ka ga akwai su, sannan idan aka dawo na ƙarshe irin su Imam Malik sauran su za ka same su a ciki. Ina ba mun fahimta. To shi yana daga ciki wanda baban shi sahabi ne, shine Abu Mas'ud al-Ansari. Abu Mas'ud al-Ansari shine sahabin Annabi Muhammad wanda ake kiran shi da Uqbah bin Amr. Uqbah bin Amr yana da shine wannan. Annahu qala, ya ce atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Rana sallallahu alaihi wa sallam ya zo wajen mu fi majlis Sa'ad ibn Ubada, a wajen zama, bi ma'ana akwai inda Sa'ad ibn Ubada, shi wa Sa'ad ibn Ubada ɗin nan shine za'imul Khazraj, kabilun mutanen Madina manyan kabilu guda biyu ne, akwai Ausu da Khazraj. To Khazraj din jagoran su babban su shine wane? Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad dan Ubada ko ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya gansu suna zaune a ku. Fa qala lahu Bashir ibn Sa'ad, sai Bashir ibn Sa'ad ya ce masa, anan akwai abin lura da yawa a cikin littattafan hadisi. Ta ga shi wannan Sa'ad ibn Ubada, shi Sa'ad ibn Ubada nan jagora ne na al'umma, amma inda ya zo ya samu waɗannan mutanen ba gidan shi ba ne, ba ko ba. Ashe yana da kyau a matsayinka na jagora, sai in ka san akwai wanda al'umma suna jin su, al'umman da kake jagorancin su, babu laifi ka je ka rinka tara su kana ganawa da su, kana jin menene matsalolin al'umma, ina ne hallin, ba sai ka tara gaba ɗaya ba. Akwai hikima na jagoranci irin wannan. Ka misali ajin da kake da shi a matsayin ka na malami, sai ka zaɓi wasu masu hankali, me matsala, wane ne, wane ne, ba dole wai sai an biyo ko da wani waje ka samu kai ba. Kaga shi ma abin da wannan babban jagoran yake yi, wannan ya kai matsayi da bayan wafatin sayyidina Rasulullah sai da aka yi zaton zai iya zama wa khalifa kai tsaye kafin sayyidina Abubakar. Mutanen Madina suka san saboda matsayin shi yadda manzon Allah yake girmama shi.
Ina fata an fahimta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su a nan. Fa qala lahu Bashir ibn Sa'd, sai Bashir dan Sa'ad, Allah ya kara masa yarda, shi ma yana daga cikin sahabbai, ya ce masa amarana Allah an nusalli alaihi ya Rasulullah. Ya ce wannan babban annabi, Allah ya yi mana umurni wato mi salati a gare ka. Fa kaifa nusalli alaihi? To ta yaya za mu salati? Qala, sai ya ce fa sakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya tsaya ya shi. Malamai a nan suka ce na ɗaya dai wasu malaman sun ce ya yi shiru saboda ya ji kunya kuma ga tawazu irin na Annabi Muhammad. Irin wannan tambaya kai mun tambaya matsayi irin wannan da daraja a cikin mutane da irin wannan, sai manzo Allah ya shiru da ɗan nauyin abin nan. Wasu malamai kuma suka ce a yayi shiru ne ya bari har sai Allah ya saukar mishi da wa'ayi sannan ya amsa musu. To ba shi ne da ruwayan ce sauran sahabban da suke tare da shi suka ce hatta tamannaina annahu lam yas'al, sai da muka ce kai da ya sa ba ka tambaye shi. To ka ce abin nan ni da ma ni ka sani da ba ka tambayi wannan tambaye ba. Su a ganin su cewa an sa manzon Allah wani a wani yanayi haka. Sun maƙal can sai manzon Allah ya gaya wa kenan kaga tunda aka yi afafi da summa ya nuna eh an samu bayan wani lokaci. Da an ce fa qala ne to yi na daga bakin kawai da amsa. Amma tunda aka ce summa to akwai jinsa an samu wani ɗan fatara na lokaci. Ko bai ne yake sannan qulu, manzo Allah ya ce to in za ku ce ku faɗa ga ni Allahumma salli ala Muhammadin, ya Allah ka yi salati ga babban annabin nan naka annabi Muhammad, wa ali Muhammadin, da zuriyar annabi Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda kai salati ga Annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin, ya Allah kai albarka ga annabi Muhammad, wa ala ali Muhammad, ga Allah ka ƙara yin albarka ga zuriyar annabi Muhammad, kama barakta ala ali Ibrahim, kamar yadda kai albarka ga zuriyar Annabi Ibrahim fil alamin, a cikin talikai gaba ɗaya. Innaka ya kai Ubangiji hamidun, abin gode ma ne, majidun, mai girma ne. A wannan abin da wannan hadisin yake so ya nuna mana, idan muka lura za mu ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam nan gayi nan nafsin hadisin ya zo kamar gayi nan Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kaga wannan da an yi shi a baya, kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamin. Anan malamai suke cewa irin salati, wani irin salati ne Allah ya masa Ibrahim da ali Ibrahim. Abin da ke faruwa idan ka koma cikin suratul Hud, zaka ji Allah yana cewa rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bayt innahu hamidum majid. Rahman Allah da albarkatun shi ya tabbata a gare ku ya ku zuriyar gidan Annabi Ibrahim. Innahu hamidun majid. Shi Allah abin gode ma ne kuma mai girma ne. Irin wanda ya ma Annabi Ibrahim shine Allah ya ɗauko, to bari sai an ninka da na Ibrahim ɗin da duk wani wanda zai salati. Kaga a nan an ƙara alam, al'alamu kullu ma fi wallah, da mala'ika da aljani da ɗan adam da duwatsu da dabbobi da kawami, duk wanda za su yi to ya zamo ninkin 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 na zuriyar Annabi Ibrahim, dukan shi ya sauka gaba ga Annabi Muhammad. Kaga matsayin irin na Annabi Muhammad. So ɗaya Allah ya ma zuriyar Annabi Ibrahim a can, amma da aka zo da shi a sigatul mubara'a aka zo da shi, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna, sai na continue ko to gayi nan ana kan yi, kaga ko da yaushe kenan Allah yana yin wannan. Shi ko na can Annabi Ibrahim an yi masa so ɗaya. To Allah, kila wani ya ce Allah, to me yasa ba Allah ba a ce kamar sallaita ala Musa ba? Ko kila wani ya ce to me yasa ai Annabi Musa ma yana daga cikin manyan annabawa kuma ulul azmi min ar-rusul. Me yasa? Abin da yasa Annabi Musa Allah ya mukhataba da shi na ɓarayin jalala. Domin ya ce arina Allah wa arina, lokacin da Annabi Musa ya roƙa rabbi arni anzur ilai, bal in ganka mana, qala lan tarani, ba za ka iya ba. Amma lokacin da Annabi Musa ya muli'un alaha sai na ce akan haka, qala walakin unzur ila al-jabal, Falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Da hasken Allah ya bayyana a dutse, dutse ya rugurguje ya zama gari. Me Musa ya yi? Ya faɗi ne mazuciya ya zama a sume. Yana farkawa din ya nuna maka akwai matsala, sai kama falamma aqala tubtu ilai subhanaka tubtu ilai. Yana farkawa sai kama sarki ya tabbata a gare ka Allah, na tuba. Kaga jalala Allah ya bashi. Shi ko Annabi Ibrahim a Allah ya bashi jamala ne. Domin Allah ya ce wa takaza Allah Ibrahim khalila. Me yasa? Saboda kasan shi ne Annabi Muhammad ne. Yasa sayyidina Rasulullah ya kaji in yana faɗin shi kan ce ana da'watu abi Ibrahim. Ni ne addu'an da Annabi Ibrahim ya kama Allah, Allah, Allah kawo, Allah ya ko ya daga cikin zuri'an. Ina fata an fahimta. To kaga shattana wancan jalala ne, wannan ko kamala Annabi Ibrahim ya samu. Shi yasa ake cewa Allah ya yi masa salati irin na annabin Allah Annabi Ibrahim. Ina fatan mun fahimta. To shine nan kaga bil alamin innaka hamidum majid. Wassalamu kama alaikum. Daman sallama kuma ko fa ko na riga na koya muku. Idan mutum ya zo ya ce maka assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka samu lada 30. Idan kuma ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam, kana da lada 10. Ya ce assalamu alaikum, ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, kana da 20. Amma in ka ƙara wa barakatuhu kana da lada 30. To amma Allah kalmar wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala kana faɗi a wajen ƴan wannan sai ga ana cewa bid'a ne, bid'a ne. Ba ya gaya maka bid'a ne? Kalmar ta'ala ta zo a cikin shari'a, sai dai ba ta zo a wannan wajen ba. A hadisin bai zo wa baraka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala bai zo ba, sai dai wa barakatuhu kawai. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan kenan. To a gaba in ya ce mana hadathani an Malik an Abdullah ibn Dinar qala رأيت عبد الله بن عمر يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيصلي على النبي وعلى أبي بكر وعمر. إمام مالك، إمام يحيى يا كربو daga Imam Malik, shi kuma Imam Malik ya karɓo daga babban malami na musulunci shine Sayyidina Abdullah ibn Dinar. Abdullah ibn Dinar ya ce ra'aytu Abdullah Ibn Umar, ni da ido na na ga Abdullah dan Umar, babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na gan shi ne ya kifu ala kabrin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Da gan shi wata rana ya tsaya daidai kabarin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wajen rauda. Fa yusalli ala nabi, shi ne ya tsaya ya sallama ko da muka ya kama karanta salati ga Annabi Muhammad. Wa ala Abi Bakr wa Umar. Abu Bakar da Umar kuma sai ya musu addu'a. To nan sai malamai suka rabu, wani ka iya yin ma wani salati ba annabi ba, ko kamar yadda Abdullahi Ibn Umar in ka duba nan haka yana nuna kamar Abubakar da Umar ma ya musu salati. A abin da malamai suka ce a annabi da ya masa salati, su ko wancan a bi ma'anar du'a ya musu addu'a ne ya ma Umar ya ma ina Abubakar da Siddiq, Allah ya kara musu yarda. Amma shin sai malamai suka ce wai shin ka iya yin salati ga wani? Da yawa saɓani mai girma, amma dai mafi inganci malamai sun ce ba zai yiwu ba, sai dai ka yi mutum addu'a. Amma salati yanda Allah ya tsare shi da Annabi Muhammad shi kaɗai ake yin ma ba a yin ba. Ina fatan mun fahimta. To abin da ya rage mana mu gane shin mene hukuncin salati ga Annabi Muhammad. Hukuncin salati ga Annabi Muhammad a musulunci a rayuwar mumini wajibi ne ma Annabi salati su ɗaya. Wajibi ne ma Annabi salati su ɗaya. Amma in ka musulmi duk inda yake, amma daga nan in yayi duk wanda zai yi na bayan sunna ne musu, sunna ne ko musu. Ina ba ta fahimta. A nan idan muka lura, kaga nan da ya zo ya dinga a wannan sala a hadisin na ƙarshe ya maimaita wa barik wa barik. Da yawa wasu malamai suna ganin cewa nan inda aka ce wa barik ɗin nan an faɗe shi ne min babu kawai an faɗe shi min babin albarka. Domin sayyidina Rasulullahi ai shi ne asalin ainihin baraka wanda Allah ya ba al'umma. Amma daga cikin malaman musulunci, Shekul Islam Ibn Hazm al-Zahiri Sai mazhaban zahiriya shi yana ganin yasu ba a yi manzon Allah wa ka ce wa barik ɗin nan. Mene dalili? Mene dalili? Haka shi ma Ibn Qudama al-Maqdisi ya ce su a wajen suna ganin ai dole ne ka ce kai ma Annabi Muhammad irin wannan, amma da yawan malamai sun ce ba wato ba wajibi ba ne, sunna. Su a wajen Hanabila ko a sallah ne dole sai ka yi, bal wa barik ɗin nan ma wajibi ne. Haka Ibn Qudama al-Maqdisi aka ruwaito daga gare shi. Sai kalman warham Muhammadan, in muka lura a wa'annan hadisan ba su zo ba. A nan al-Hafiz Ibn Abdul Barr rahimahullah yana daga cikin wanda yake ga shi a wajen ya ce na tattara hadisan duk da aka yi wa manzon Allah salati sun kai matsayin hadisai mutawatirai. Kenan inkarin cewa Allah bai ce ai wa annabi salati ba zai iya fitar da mutum a cikin musulunci. Yace amma galiban sun su da suka zo ba su zo da nafsin cewa warham ba. Yace ni kuma ni ɗin nan ina tsantseni in ce domin ta ina zan ce ma annabi Muhammad warham Muhammadan, Allah ka cikin annabi Muhammad, bai san Allah ya sifanta shi da shi ne ma mai jinka. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina wa alayhi ra'ufur rahim. Gashi Allah ya sifanta shi da ar-rahim. Ce to ni ina ganin tafi da salatan su tafi a haka anta warham shi ne mafi datsuwa a gare. Yana da cikin wara an tseni irin wara da kuma wanda wasu malamai da dama suka ce. Wani daga cikin malamai ya ce in ka tsaya ka kalli wannan babu yana koya maka wani matsayi na sayyidina Rasulullah. Na farko dai za ka ga Allah ya wato ya da sunan Annabi Muhammad ila yawmin qiyamah. Sannan Allah ya bayyana da addinin shi. Sannan ya wanzar da shari'an shi ila yawmin qiyamah. Wannan hukun a duniya aka yi ma Annabi Muhammad. To a lahira fa ya ce na farko dai Allah zai ba shi lada ba irin wanda aka taɓa ba wani halitta ba. Sannan Allah zai ba Annabi Muhammad ceto, Allah ka sanya mu daga ciki. Sannan abu na uku mene? Bai san Allah ya ba manzon Allah lada ya ba shi ceto, zai ba shi maqamul Mahmud. Wannan maqamul Mahmud Allah bai taɓa ba wani halittar Allah ba, amma Allah zai ba ku yi Rasulullah. Yace kaga wa'annan manya-manyan abubuwa kenan guda uku. Abin da ya kamata mu daɗa ganewa, wani lokaci da yawa ana bijiro mana da shi sai kaga mun kasa ganewa. Wai akwai tafakun akan salati? Shin akwai wata salati da tafi wata, wata tafi wata, wata tafi wata? Abin da ya kamata mu gane, abu na farko, shi salati idan ana duba hanya biyu za a duba, riwaya da diraya. Menene ilmin riwaya? Ilmin isnadi, an wane, an wane, an wane, an wane har da zuwa ga sayyidina Rasulullah. Akwai kuma abin da ake cewa ilmin diraya ne, salatin yake ɗauke da shi, gwalagwalan da ke cikin shi, shi zai sa mu gane cewa wannan ya fi wannan. Ina ba ta fahimta. To idan muka duba min haifin riwaya gaba ɗaya babu salati da ya kai salatin Ibrahimiyya. Domin wannan ita ce salatin da manzon Allah ya yi, ya kuma lakana masa abban ya ce ku ga ku ce. Saboda riwaya ala ga kusana al-islam min ad-din, an ruwaito daga wani an wani an wani an wani an sayi sama da shekara 1400 ta ƙariba. Idan ka lura da wannan, to in dai ne na ilmin isnad ne, salatin Ibrahimiyya ta fi kowace salati. Sai sai yana daga cikin kuskuren mutanenmu wani lokaci da an ce salati sai rinka ganin kamar shi in ba wani da ya saba ba banda salatin Ibrahimiyya kai da wannan kuskure ne. Kai wancan ka haɗa da ko ba misali ne ya ce sallar da zaza mu limamin ya wago ya ce in an yi kafaran farko za a karanta Fatiha, na biyu za a karanta salatin Ibrahim, wallahi ba zai yi ba. Kan ne ba ibada ba ne, manzon Allah ya bauta ma Allah da abu kai ba za ka bauta ma Allah da shi ba. Soyayyanka da annabi ina yake? Ina ba ta fahimta. To amma irin in ka dawo ga mutane, shin salatin fatihi ne ta fi ko ba a salatin Ibrahimiyya? Ai ba ma a haɗa. In an ce wannan abin da aka ruwaito da isnadi, ai ba za ka ɗauko salatin fatihi ba ka cewa. To ne salatin fatihi nau'i na ilhama ne Allah ya yi ma Abul Abbas Shaykhuna Ahmad Tijani. Wannan wa'ayi ne Allah ya masa sayyiduna Rasulullah aka faɗa. Ai ba zai taɓa zama ɗaya. Salatin Ibrahimiyya ai ba za a haɗa da salatin Fatiha. Ina fata an fahimta. Min haythu riwaya. Sannan idan muka dawo min haythu diraya, abin da ke cikin salatu, yawwa, to nan za mu duba. Idan ana maganar cewa salati kaza ta fi kaza, to galiban ka rinka duba ina yanzu in dai akan isnadi ne, ba wani salati da ya kai salati Ibrahimiyya. Saboda menene? Shine wahayi da Allah ya ma Annabi Muhammad ya koya masa sahabbai, sahabbai suka ɗauka zuwa na bayan. Amma idan aka duba ciki abin da yake ƙunshi a ciki, to wannan mahallin khilaf ne na malamai. Imam Nawawi, Imam Shafi'i yana daga cikin shi da Allahumma salli ala nabiyil ummi, yana nan a cikin littafin shi a Musnad naki na Imam Shafi'i, yana cikin kuma a littafin shi al'ummu da yawa almajiran shi wato shi na ganin wannan ita ta me yasa? Saboda ya koma janibin diraya, abin da salati ya kunsa yake duba. Ina ba ta fahimta. Idan ka duba salatu Ibrahim, Allahumma salli ala Muhammad, ya Allah ka salati wa ala ali Muhammad wa barik, duka waɗannan in ka koma za ka ga al'amru a wajen malaman balaga ga yi nan ana magana a kan shi umurni, amma kharaja an ma'anahu al-asli ila ma'anar majazi. Menene addu'a? Shi ne abin da ake faɗa. To amma misali kaga abin da ke cikin da idan da zaka ɗauko abin da ke cikin salatul fati, za ka ga wani abu na ban mamaki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Idan muka duba inda za ka fara gane malamai suna duba abin da ya kunsa a cikin aya. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ai ya faɗa, ya ce a azamu ayatin fi kitabillah ita ce mai ayatul kursi. Kana tunanin ayatul kursi saboda ta ci komai ne? A'a, saboda abin da ke cikin ta. Ke sa malamai suka yi ta saɓani, wai me yasa manzo Allah ya fifita ta? Wasu malamai suka ce saboda an faɗa alhayy alqayyum a ciki, irin su Fakhruddin Razi da sauran. Wasu malaman suka ce kowa ya faɗi nasu, malaman tauhidi, amma malaman balaga suna zuwa suka ce a ayatul kursi tana da abin da duk ayoyin Qur'ani ba wanda yake ci. Akwai wasu zamirai, wato pronoun a cikinta, sai da aka shafe kimanin 16 a ciki. Kuma kowanne ɗaya yana da dilala, yana da ma'ana. A ce ma'anan aka duba yasa aka ce ita ce a azamu aya a cikin Alƙur'ani. 16 a can. To zo ga salatul fatiha. Idan ka tsaya ka kalla, za ka ga ita kuma a nan ka ga ayatul kursi ta fara da Allahu, ta kare da mene? Al-Aliyul Azim. Ko idan ka duba salatul fatiha ta fara da mene? Allahu, Allahumma, ta kare da mene? Al-Aliyyul mene? Al-Azim. Kaga akwai tashabu. Sannan zamiran da ke can isha shida nan guda takwas aka share. Bari ka gani: Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihi huwa lima ughliqa wal khatimi huwa lima sabaqa nasiril haqqi nasiri huwa haqqi bil haqqi wal hadi huwa ila siratikal mustaqim wa ala alihi huwa haqqa qadrihi huwa wa miqdarihi al-azim. Al-azim akwai zamiri a cikin huwa, kaga zamiri takwas. Idan ka koma wajen malaman balaga, za su ce maka dilalan da ke cikin ma'anan gwalagwalan da ke cikin wannan ba su a cikin salatul Ibrahimiyya. To kai a matsayinka in za ka yi magana, sai ka yi magana kan kayan cikin abin da salatu ke ɗauke da shi. Ba wai magana a'a abin da aka ruwaito, a'a, ba shi ne magana. Kuma ba mu ne baro ba, Imamu Shafi'i ya yi wannan da a'imma ma da suka gabata. Shi da aka samu sahabbai ma waɗansu wanda suna yin wani salati da ba wannan ba. Kwalin abin da ke ina fatan an fahimta. To idan ka lura da irin wannan, sannan gashi ya kare haka kadarihi wa miqdarihi al-azim, yana da wahala, ba dukkan salati ke aka irin wannan ba. Ko ya kamata ku gane. Kuma duk abin da za mu yi mu rinka yin shi a ilimi, ka warware shi a ilimi, ba da harkowa ba, da kirkiro wannan da haɗa wannan da menene. Wannan ba abin da zai ƙara ma Ɗariƙan ka sai dai kiyayya da wani kaga mutum da kanki ma yana abin da yana yaƙan ɗariƙan nan shi. Saboda abu ba ilimi ba bai dogara akan ilimi ba. Na fata an fahimta. To ya kamata mu kula da irin wannan da shauransu da wasu abubuwa da za ka rinka ganin mutane a ɗauka a mai da shi an mai da shi shine kaza, ko kuma a zo mutum ya zo ya ta maka walanke ruwa wai yana son ya nuna maka ai yanzu da kake gani Qur'ani da kake gani har an ma sai ya iya mallaka, amma diwani ina ai sai hakikanin masoyin Annabi Muhammad wa iyyazu billah. Kaga nan suka ga Alqur'ani a fakaice, inkarin Alqur'ani a fakaice wanda zai iya fitar da mutum musulunci gaba ɗaya. Da ma suka ce wannan ka ce arne zai iya mallaka, amma wannan dole sai hakikanin masoyin Annabi Muhammad. Yaushe aka yi diwani? Gaba ɗaya diwani wata shekara 60 a duniya gaba ɗaya. Kuma maganar shekul Islami shine zai daidai da wahayin Allah, sifan Allah, Qur'ani sifan Allah ne. Ko kuma a'a a je a ɗauki wani ruba-ruban nasi a dinga ƙoƙarin sai an juyar da hankalin matasa ana tsora su akan irin wannan fahimta. Shikenan ai menene an ce wa rubba qari'in Qur'an ya wa rubba qari'in yal'anuhu al-Qur'an, da yawa mai karanta al-Qur'ani Qur'ani na tsine mishi. Wa yake maka hadisin Annabi? Kuma bai inganta manzon Allah ya faɗi wannan magana. Sannan abin ban kai da kake cewa a bar wannan ai a ɗauki salati ne ai ta salati, to shi salatin wa ya gaya maka an karɓa abin da kake yi? Kuma wa ya ce maka ana karanta alqur'ani Allah baya karɓa duk harafi da adadin shi? Ko kuma ya ka so a yau da kai a ce ai qur'ani na da adadi, na da adadi, shi ko salati baya da adadi. Shin qur'anin nan da Allah ya ce maka ɗaya zai ba da lada 10, wa ya san ɗayan Allah? Akwai wanda ya sani a duniya? To Allah ya faɗi wannan kana tunanin karamcin Allah zai tsaya a daidai? Shi ma ba wanda ya san adadin shi. Ɗayan Allah ma ba wanda ya san adadin shi, ballantana ya ce duk wanda ya harafi ɗaya zai ba su 10, wa ya san adadin shi? Ya kamata Qur'ani shine komi, ana raba ka da Qur'ani an raba ka da imani. Kaga mutum matashi ya kamata ya san addinin shi, ya san wannan, ya san bai san komai ba, bai iya komai ba, ana magana ya ce ai shi yanzu tabbiyar ke shi ke bauta ma Allah, shi ne ne da kaza, shi na yin salati kaza. To wallahi ka mutu aka ka je ma Allah, bijir Allah zai sa a yi da. Domin ne hadisin Nasa'i manzo Allah ya ce in mutum ya rasu sai an tambaye shi. Ma'awwal ma yus'al al-abd yawma inda mawtihi ne shine ne gayi nan man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka, waye Ubangiji ka? Kana tunanin kawai da ka ce Allah shike da sai ya ce tafi? Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illallah. Kai ka ce kawai da ka faɗi wannan tauhidi za a tambaye ka, kuma tambayan baka san ta inda zai zo ba, ko ta ina zai iya fitowa. Kuma tauhidin wanda irin manzon Allah ya karantar, ba irin tabu wanda ake koya maka ba, irin wanda manzon Allah ya karanta, dole sai ka karanta yadda manzon Allah ya karanta. Sai ka kuma ba a ce maka ga ta inda za a tambaye ka ba. Marrabuka ɗin nan duk abin da ya shafi janabin ubangijin ka za a tambaya, kuma baka san a ta wani waje mala'ikun nan za su tambaya ba. Kuma in kana ganin tambayan marrabuka ai a doron ƙasa ne, to za a tambaye ka marrabuka a ƙarƙashin ƙasa cikin duhun dare. Yaya kake tunanin ko da wannan ne za ka faɗi? Yaya kake tunani? To ballantana tambaya ne za a yi maka kwata ko ina. Kake irin na wani yana ai in dai wannan ne ai mun karanta wa idza matil autu shikenan da wannan cip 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 za mu iya faɗi. Ba inda za ta. Haka nan da manzo Allah yake ga ita wa ma dinuka, addini duka tun daga ibada, mu'amala, akhlaq gaba ɗaya mala'iku tambayar da za su. In baka sani baka je ma Allah a jahili, wallahi ka karata da mala'iku. Ba wani ba inda manzo Allah ya nuna mana salati da salati da a tambaye ka ba shi. Babu dalili. A dinga tsorata samari da irin wannan a bari a samari su zauna ba ilimin kawai sai an magana ka jaro yana ce maka shi yana salati kaza. To wai ce maka ka bar halal da haram wanda Allah a kai shi zai maka hisabi ka kama mustahabi? An ce maka addinin mu addinin musulunci littafin fadail ne da akhlaq kawai? Ba shi ba ne, shari'a ce. ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Shari'a ne dole ka san halal, ka san haram, ka san me ya kamata ka yi, ka iya bautan Allah. Sallah fa Allah manzo Allah cewa yake sallu kama ra'aytumuni usalli. Ba wai magana ka je kai ba, a'a dole ka yi irin yadda manzon Allah ya yi.
Sannan idan ka koma lahira, shi ma wannan a duniya kenan ba, a lahira akwai kuma ƙalubale guda huɗu. Yayi nan ba za na la tazalu qabda qadama abdin hatta yus'alu an arba. Kana zuwa lahira ba tambaya akan salatu. An umrihi fi ma afna, rayuwarka akan me ka gabatar, duk abin da kai sai an maka tambaya. Wa an shababihi fi ma abla, samartanka ya matsayinka na saurayi, me ka akan me ka tsufar da shi sai an tambaye ka. Wa an ilmihi fi ma amila bihi, abin da ka sani na ilimi me ka aikata da shi. Wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, ilimin dukiyar da ka samu ta ina ka samu kuma ta ina ka ciyar. Yanzu wanda wannan tambayoyi bakwai ke kan shi, ya kamata a ce ya kau da kai a kansu ya kama wani abu wanda yake fada'i mustahabbai. Ya kamata mu gane wannan. Dole sai Allah ya tambaye ka man rabbuka wa ma nabiyuka. Kila wani da an magana ha ai in dai annabi ne ai kan wallahi galiban wanda zai maka wannan za ka same shi jahili kitub bai ma san wane ne annabi Muhammad, saboda ba zai iya gaya maka annabi Muhammad a ilmanta ba. Annabi Muhammad ɗin nan ana son ka san rayuwanki, ibadanki, addininki, ɗabi'o'in, duk abin da ya ta'allaka da rayuwanki gaba ɗaya ana son ka san shi in and out. Abin da ake so ka sani kenan. Ka gaya min wani littafi ne ko ya haɗa wannan, ba wannan littafin guda ɗaya. Kenan ana so a ci sai kai yawon ilimi gaba ɗaya ka kai ka dawo. To wannan shine cikakken musulmi irin wanda manzo Allah zai alfahari da shi. Manzo Allah zai alfahari da mutane wanda kai baka san addinin ka ba, baka san annabin ka ba, baka san komai ba, ba abin da ka kila na sannan ka zauna kana ganin cewa wannan shine mafita a gare ka. Ba mafita ba ne wannan, ba mafita ba ne. Mafita kenan mu koma ga Allah, mu koma manhajin bayan Allah, shine karatu da ɗaukan shari'a kai tsaye. Albidayatu wan nihaya huwa shari'a. Farko da ƙarshe shine shari'a da jin Allah sau da ƙafa. Wanda ya wannan shine ya samu tsira, wanda kuma bai yi ba wallahi wannan wallahu a'lam. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya samu gama duniya lafiya, alfarman annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na ganin nan za mu dakata sai dai
Karar
ne tambaya a bar shi sai gobe Allah ya haƙuri. Gobe za mu amsa tambayoyi insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام.